الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Amma ba'at, ‘yan uwa waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gurguje, ba tare da na ambaci kwanan wata ba, ko na ambata ɗin ma yana da amfani. Yau muna 6 ga watan Fabrairu, watan biyu kenan, miladiya 2022, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah 1443. Abin da ya sa zan yi magana a daidai wannan lokaci, wani tsokaci ne zan yi akan Malam Abdallah Gadon Ƙaya, saboda irin abubuwan da da yawa dama yana cikin zuciyarmu mu yi magana a kai, sai kuma wani dalili mai ƙarfi ya zo wanda dole za a magantu a kai. Ƙila la'alla ya ji kiran da aka masa, kuma na san insha Allahu saƙon da nake turawa zai je masa a gaggauce, ya ji abin da kuma ake faɗa masa. Abdallah Gadon Ƙaya ya kasance wani mutum ne da dukkanin wa'azinsa da da'awansa ya gina shi ne akan shati faɗi ga baki ɗaya, akan labaran ƙanzan kurege, akan labaran da ba su ƙunshi alkhairi ba, sharri suke yaɗawa a cikin al'umma. Ba ina nufin yana raddi ko yana a'a. Daga kaji ya kawo maganan wane yana zina da wance, wance tana maɗigo da wance, wane yana luwaɗi da wane, wane yana nan a cikin wa'azinsa musajjal, wannan ba ƙirƙira na yi ba. Wanda kuma alkhairi shi ake so a yaɗa, ba sharri ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rahimallahu abdan qala khairan faganima aw sakata fasalima. Allah ya ji kan bawan da duk maganan da zai faɗa alkhairi ne, ko ya ja baki ya yi tsit ya huta daga laifin magana. Saboda harce wani irin makami ne da in yayi miki ba a warkarwa. Jirahatu sinani lahalti amun wala yultamu ma jarahal lisanu. Idan mutum ya cije ka da haƙori zai iya warkewa, amma idan mutum ya cije ka da harce ba zai iya warkewa ba. Shi yasa manzon Allah ya ce ba abin da yake kifa mutane cikin wutan jahannama kaman abubuwan da harcen su yake girbawa. To uslubin wa'azinsa gaba ɗaya uslubi ne da ya allaka akan shati faɗi dukka, wanda shi ba zai iya yin wa'azi kai tsaye ya isar wa mutane da saƙon manzon Allah, ya faɗakar da ma'aurata, ya faɗakar da 'yan kasuwa, ya faɗakar da al'umma, sai an ƙirƙiro wasu maganganu wanda wannan maganganun yaɗa su a cikin al'umma shi kansa bala'i ne, shi kansa fitina ne. Tun da nake, wallahi wallahi ba ina wannan maganan dan ni ɗan ɗariƙa ba ne ko shi ɗan izala, ɗan uwana musulmi ne shi. Amma tun da nake ban taɓa ganin wa'azinsa yana faɗin Allah ya ce, manzan Allah ya ce, yana jawo hadisi ba, sai dai ka ji ya ce wance wane ya nemi matan wance, ya je ya kai matansa anguwa, da ya kai matansa anguwa he ya fakaici matan, sai matan ta zaga ta je gidan abokinsa, ashe zina suke yi tare da abokinsa. Kawai sai ya yi tunani a kwakwalwansa, ya bi gidan abokinsa, yana zuwa sai ya buɗe mata ƙofa ta fita ta baya, sai kawai ya ga gyalan matansa. Ko kwa dai a'a, tsafi, mutane suna tsafi domin su samu biyan buƙata, wani mutumi jinjiri aka kirɓa masa a taɓarya, a turmi, aka kirɓa masa, aka gauraya masa ya cinye. Duk maganganu ne wanda ko da fim a fina-finai ake shirya waɗannan maganganun, wanda yake daraktan fim ɗin a ce masa dolo, sabila da magana ne la ya tasawwaru fil aql. Ba a ce mutanenmu ba su laifi ba, mutanenmu suna laifi, mutanenmu suna aikata abubuwan da ya cancanta a musu wa'azi, mutanenmu suna aikata baɗala da fasikanci iri-iri. Amma menene alfanun a ƙirƙira maganganu wanda wannan maganganun ba su da alaƙa da inganci domin a jawo hankalin mabiya a saurari wa'azinka? Meye amfanin haka a gare ka? To yanzu dai ga yanda ta kai ta kawo, Hukuma na nursing a jihar Kano suna ƙoƙarin su rattaba shi a kotu sabila da irin maganan da ya jefa da bata da kai bata da gindi, kuma sun nemi ya janye wannan magana. In bai janye wannan magana ba, za su ɗauki mataki a kansa. Amma bari in saka muku maganan nasa. Idan na saka muku, sai na masa nasihan da zan masa. In ya ga dama ya je, in ya ga dama ya bar min abina. Bari ku ji.
To, Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya reshen jihar Kano, me za ku ce game da wannan al'amari?
To, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana kuma Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ma'aikatan ƙungiyar ma'aikatan jiya da ungozoma na ƙasa reshen jihar Kano. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani babban abin tashi hankali ne ya same mu da kuma al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmai baki ɗaya. Akwai wani malami da ya saki wani abu a kafafen sadarwa wanda yake gabatar da wani mummunan zargi ga ma'aikatan nurses na magana ta zina. Allah kiyashe mu. Akwai wani malami a cikin maganganunsa yana cewa ma'aikatan nurses da suna kwana a ɗaki ɗaya, har yana kawo hasashe na cewa wani mummunan abu yana faruwa tsakaninsu, musamman har yake kawo misali da wata mata 'yar shekara 50, sannan kuma yake kwatanci da yara 'yan shekara da ba su kai 30 ba misali, wanda suka gama karatu, suna kwana a ɗaki ɗaya a tebur ɗaya a lokacin da suke aiki na kwana. To, abu na farko, muna so mu fara haƙurƙurtar da mutanenmu na su yi haƙuri da wannan cin zali da mummunar kama da aka danganta su da ita. Sannan abu na biyu, muna gaggauta jan hankalin wannan malami ya je ya janye wannan kalamai da ya yi da gaugawa, sannan ya haƙurƙurtar da mutanenmu da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Tunda batu ake na shafin sada zumunta, baka ganin watakila wannan batun ku kuma ba ma haka yake ba, ba shi ba?
To, wannan magana shi dai muka gani, kuma ko wannan abin ya yaɗa a duniya, kowa yana gani, kuma ya ɗalakanta abin da kansa, wanda ba shakka ba ne da muke da shi a kai, da fahimtar mu da dubaran mu da iyayenmu mun fahimci cewa shi ne. Sannan kuma muna ta ƙoƙarin tuntuɓarsa akan domin ya janye, domin akwai matakai da muke ƙoƙarin ɗauka a bisa wannan. Amma muna kiran hankali ga su al'umma su yi haƙuri da wannan abin, domin dole ne duk mutumin da yake yana da ya ko mata a wannan ɓangare, hankalinsa a tashe yake.
Wataƙila ba za ku la'akari ko yana da wasu hujjoji da ya dogara da su bai sa ya furta kan?
To, ko da yana da hujjoji na wannan, a huruminsa na malami jagora mai aiki da kwatanci da abin da ya kamata ya bisa al'umma, abin da ya sani ko ya fahimta yana da shi, zai zuwa ya tuntuɓi shugabanni inda ije da wannan barna tana faruwa, ya ja hankali. Wannan shine tarbiyyar da muka sani a mu a ɗalibai na tarbiyya da kuma na shari'a ta musulunci, ko kuma ya nemi shugabanni irin mai ja hankalin mu ɗauki mataki domin gyara. Amma yaɗa da ya makamancin wannan zai sa har wanda babu ruwansu, ko da hakan gaskiya ne, a zo ana zargin su da wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, al'umma gaba ɗaya su cikin gararin damuwa akan 'ya'yansu da matan kunsu da suke zuwa suke kwana a ayyuka na kwana da ya kawo su.
Malamai suna da yawa, wasu za su shiga hasashen wannan malami ne.
To, malam min da ya yi wannan, Malam Gadon Kai ake faɗa sunan shi, wanda mu ba mu cika samun mu'amala da shi ba, inda ba karatuttukansa kawai na social media muke gani da kuma a rediyo da makamantansu. Wato bisa misalai da shi malam ya kawo, ni a tunanina idan muka duba a mahanga ma ta hankali, abin duba ne wanda malam ya kamata ya nazari, ya korar da wannan mummunan tunani ma ga duk wanda ya zo masa da koda tambaya ce ko neman wani fatahi. Na farko dai, matar da ta shekara 50, mu a ɓangaren ma'aikatan mata kusa da taya, babu yadda za ka sa ta aikin kwana ma, ba ta yi. Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu, a yanayin aikinmu ba a ba wa mutane gurin kwanciya. Ga duk mutumin da yake aikin kwana ma bai laifi ne a wajensa ya kwanta ya bacci. Shi yasa guraren zamansu da ayyukansu da kayan aikinsu zaka tarar da su a tsakiyar inda marasa lafiya ma suke, yadda hankalinsa yana kan duk kowane mara lafiya. Kuma ga duk mutumin da ya saba zuwa ziyara asibiti, ko ta aiki ko ta dubiya, in dai ka shiga gurin da aka kwantar da marasa lafiya, in Allah da zaka halartar da ma'aikatan na a tsakiyar gurin aiki suke. Babu wani ɗaki da mutum zai shiga ya kulle har ya kaɗaita daga shi sai shi sai shaidan, wai ya billah, wanda kuma mu ba ma tarbiyya bace ta musulunci.
Ba duk inda ka shiga ko da waye da Allah a wurin. So ba yadda za ka kasance daga kai sai kai sai shaidani. Saboda haka muna kira ga shi wannan malami ya janye wannan kalamai da ya yi, kuma kamar yadda na faɗa tun a farko, ya haƙurƙurtar da al'ummarmu da kuma jama'ar Kano gaba ɗaya wanda suke da buri da buƙatar cewar a canja yanayin ma'aikatan lafiya ya zamanto mata su suke da hurumin duba mata yan uwansu.
Zuwa wani lokaci kuka bashi?
Ai da gaugawa, da gaugawa, saboda ni in suna ne daga jin wannan bayani da aka yi in ji martaninsa, domin ba za mu tsaya da ɗaukan mataki ba har sai mun ji bayani daga wajensa tukuna.
Idan ya gagara janyewar kuma fa?
To matakai za mu ɗauka, amma muna kwantar da hankalin al'umma da mutanenmu da kada kowa ya ɗau doka a hannunsa. Mu ne wakilansu, mu za mu ɗauki matakan da ya dace.
To jama'a, ina ganin kun saurari kun shi wannan malami ya kawo su marasa daɗi, wanda wannan abu suna da alaƙa da shaidan zur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatan manya-manyan laifukan da suke kai mutum wuta. Ya ambaci as-sab'ul mubiqat, al-ishraku billahi, wat-tawalli yawm az-zahfi, har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ala wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zur. Mutum ya faɗi abin da ba a yi a gabansa ba ya yayata. Mutum ya yi shaida akan abin da ba a yi a gabansa ba ya yayata. Yanzu idan ka shiga TikTok, ka shiga social media, ba abin da za ka na cin karo da shi a wa'azin wannan mutumin sai dai irin waɗannan maganganu wanda yake dasa munanan tunani a cikin zukatan ma'aurata. Namiji ya zamo ba zai yadda da matansa ba, yana nuna maka kar ka yadda da matanka, matanka tana magana da wani a waje. A'a, ke kar ki yadda da mijinki, mijinki yana aikata kaza. A'a, yaran shago ana cutar da su, ana tsafi, ana bokanci, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Idan za ka yi wa'azi ka isar da saƙon manzon Allah, ba sai ka yi irin waɗannan kuza'abalatu da khurafatu wanda ba su da inganci ka ƙirƙiro su domin ka jawo hankalin mutane zuwa ga a saurari wa'azinka ba. Wannan abubuwa wallahi billahi azimi, wallahi billahi azimi, da yawa abubuwan da Malam Abdallah Gadon Kaya yake kawowa cikin wa'azozinsa yake istishhadi da su domin ya jawo hankalin mutane, wallahi tallahi kashi 80 ƙarya ne. Ƙarya ne. Abin da ya sa na ce ƙarya ne, ko idan dai kana da wayanka kana da hankalinka ya zo ya tsara maka wannan bayanin, wallahi za ka gane wannan ƙarya ne. Kawai wata lu'uba ce, malhat ce da ma'asat. Kamar yadda muka san kowace masrahiya tana da malhat, tana da ma'asat. Ma'ana malhat wani abin da zai sa nishaɗi ya sa dariya, ma'asat wani abin da za a jawo baƙin ciki a sa mutane suna baƙin ciki. To wannan shine uslubin. Ana tsoratar da mutane da abin da babu shi. Ana kawo abubuwan da zai kawo rashin yarda tsakanin ma'aurata. A'a, kar ka yarda da matanka. Wallahi mata, wani wallahi da mota yake zuwa kofan gida, idan ya zo kofan gida ya shimfiɗa siddin motansa, ya yi zina da matan, ya yi zina da ‘yarka, kaza kaza kaza. Duk waɗannan abubuwan Allah bai yarda da su ba, manzon Allah bai yarda da su ba. Bi'isal ismul fusuqu ba'dal iman. Duk kalman da bai da alaƙa da imani, Allah bai yarda a yaɗa shi ba, manzon Allah bai yarda a yaɗa shi ba. Yanzu ina amfanin kana malami, yanzu kana malami mai da'awa, kuma kana son da'awanka ta ci gaba, ta ci gaba da hayayyafa har bayan ka a ambace ka, ka zo dan Allah dan Annabi waɗannan mutane wanda suna daga cikin wanda suke ba da gudumawa wa mutane wajen tattalin lafiya da kula da marasa lafiya, ka zo ka ce suna yin abubuwa irin na batsa da alfasha a cikin ɗakunan asibiti. Wannan meye amfaninsa kuma me zai amfanar da kai? Na yi wannan maganan ala hawan, kamar yadda kai ma ala hawan kake magananka, kuma kamar yadda wannan saƙon da aka turo maka ala hawan, kuma maganan da ka faɗa musajjal yana nan, kuma akwai ire-irensa sun fi dubbai. Kana kai malami ne mai wa'azi, ni ma ina wa'azi. Don haka ni ina baka shawari a matsayinka na ɗan uwa na abokin da'awa, wannan uslubin taka ba daidai ba ne. Kaga da irin wannan uslubin ne wancan karan Ka ɗauko magana akan Profesa Ibrahim Makari, akan maganan yana ba da kariya wa masu zagin sahabbai, yana kaza, yana kaza, mu je Central Bank ɗin da sauransu. Duk irin haka ne, mutum ya faɗi magana bai auna magana ba. Shi malami kafin ya faɗi magana sai ya auna magana. Akwai maganan ma da idan ka lura ka ga cewa wannan maganan fitina da ta hayayyafar, bala'i za ta hayayyafar, a aje wannan maganan yafi. Akwai saƙon da koda ya faru, faɗansa ga al'umma ka daɗa functioning ɗin wannan abin ne, ka daɗa hura wutan wannan abin ne, wasu su samu dabarbaru irin na waɗannan abubuwa. Wallahi na ji tatsuniyoyinsa ya fi 100. Ina ji kawai abin da nake yi dariya ne. Kuma akwai malami irinsa wanda ya taɓa zuwa ya yi irin wannan magana. Kuma zan ambaci sunan malamin, sabila da ina da musajjal na maganan malamin, Malam Ibrahim, Malam Aminu Daurawa. Ya zo ya ce wai akwai wata mata, wannan matan tana tare da mijinta sama da shekara 20, amma tana mu'amala da wani namiji a waje. Ɗan da suka haifa a cikin gidan ita da mijinta ba ɗanta ba ne, ɗan wannan samarinta na wajen ne. Wannan samarinta na wajen ita ta biya masa kuɗin makaranta, ita ta kai shi aikin hajji, ita ta saya masa mota, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita. Wannan maganan hatsari ne, hatsari ne wannan magana. Yanzu idan aka zo aka tuhumi Malam Aminu Daurawa aka ce akaramakallahu, wannan ba ƙaraman bala'i ba ne da bai kamata a ɓoye ba, sabila da in an ɓoye mijinta ya ci gaba da tabbata cikin zalunci da shiga cikin damuwa na zamantakewan aure, ya kamata me zai ci? Wai a ce mutum ya auri mata sama da shekara 20, kuma shi ya saya wa iyayen matan gida, ya kai iyayen matan aikin hajji, amma matan cin amanansa take, tana fita waje tana karuwanci. Ɗan babban ɗansa na gidan wanda ya kai ɗan ma ƙasan waje yana karatu a ƙasan waje, ba ɗansa ba ne, ɗan wannan mutumin ne. Matan ne ta kira shi a waya take shaida masa. Ina za ku kai al'umma da irin wannan al'amari? Duk wasu abubuwa na ma'asatu da malhati irin waɗannan ba da su ake amfani wajen uslubin wa'azantar da mutane ba. Idan kana so ka nishaɗantar da mutane, ka nishaɗantar da su cikin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da siran manzan Allah, ba maganganun da ba su da alaman inganci ba. Kawai khurafatu ne da kuza balatu, khurafatu ne da ba su da asali kwata-kwata. Saboda haka Malam Abdullah Gadon Kaya, bi kulli ihtiramin, kuma ba tare da bambancin kana fahimtan kaza ko ina fahimtan kaza ba. A'a, ni dan uwanka ne mai da'awa, kuma addinu nasihatun, to ina maka nasiha. Nasihan da nake maka, irin uslubin wa'azinka da kake yi wa mata, kana yayata abubuwa na wato wanda yake da alaƙa da keta alfurman zamantakewan aure, da sunan kana so ka ɗinke ɓarakan zamantakewan aure, ko ku abubuwa na maganan tsafi da sauransu, da sunan kana so ka jawo hankalin mutane akan tsafi, ba irin wannan uslubin za ka yi amfani da shi ba. Ka nemi uslubi mai kyau. Ga ayoyi nan burjik, ga hadisai nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ga maganganu nan na alhukama'u, amma maimaita abubuwa irin waɗannan suna jawo fitina. Kuma ga ɗaya daga cikin fitintunin nan, ga abin da ya faru na. Wannan dai hukuma ce ta nursing suke tuhumanka da cewa ka yaɗa wannan abun kuma ka saka shakku cikin zukatan 'ya'yan mutane. Ya zamanto mutum idan 'yansa da ta yi nursing yana shakka, yana fargaba, yana tsoro. Ya zamanto mutum idan ‘yar uwansa zai zamanto akwai zargi da tuhuma a tsakani, kana tunanin mata na fa idan yau dutinta ne za ta kwana a asibiti fa, ga abin da malam wane ya ce, kila abin da ya ce ɗin nan haka ne, kaza kaza kaza. Shikenan sai ka jefa zargi da tsangwama tsakanin zukatan ma'aurata, tsakanin zukatan al'umma, ya zamanto an gagara fahimtar gaskiya. Saboda haka dan Allah dan Annabi na yi nasiha zuwa ga malam. Kuma in uridu illa al-islaha mastata'tu, ni abin da nake nufi gyara ne. Kamar yadda suka nemi ka fito ka janye wannan magana, ka fito ka janye, ka fito, wannan maganan kuskure ne, kuma duk kotun da za a je a wannan maganan wallahi baka da gaskiya. Ka fito ka janye. Ba yanda za a yi mu fito mu goya ma irin waɗannan abubuwan baya, a'a, ko a taɓa ka a ce mu ce an taɓa malami ɗan uwanmu mai da'awa kaza, a'a, la la la. Gaskiyar magana shine ala hawan a social media kake wannan magana, a duniya kake wannan magana. Saboda haka ka fito duniya Ka warware wannan maganan, kuma kusakuranka irin na wancan da kakan yi akan maganan mata, wai har ka ji wai yana cewa wai a mata fa akwai wanda ta ci inji. Wannan magana ne? Malami mai wa'azi ya ce maka wai wallahi tallahi a budurwaye, wallahi tallahi akwai budurwan da ta ci inji. Meye ma'anan ta ci inji a wa'azi? Kana son ka faɗakar da mutane. Wannan kuskure ne wallahi. Haza shani'un bin nisbati lidda'i. Da'iya ba wannan ba ne sifofin da'iya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Bana son na tsawaita, sabida wato ni ma ban so na yi magana akan wannan layin ba. Wani ne dai ya jajirtar da ni kuma ya ƙarfafa ni akan na yi, kuma na ga maslahan na yi. Allah ya sa wannan saƙo malam idan ya ji ya kyautata jin wannan nasihan, kuma ya yi maza maza ya je ya janye wancan maganganun da ya yi. Idan kuma bai janye ba, komai ta fanjama fanjam, mu dai mun faɗa abin da Allah ya ce mana mu faɗa na gaskiya. Wala taktumu shahada.